Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da ci gaban karatunmu yau muna tauraron Ƙali Dakili, tauraron gidan 15, a wani taskinin tauraron gidan 16. Wannan tauraro Ƙali Dakili burjin shi Usudu ne, kaukabin shi kuma Shams ne. Sannan daren shi shine daren Alhamis dangane da du'a'i, wunin shi kuma shine wunin ranar Lahadi. Zikirin shi shine ya nuru. Aya kuma ita ce murtabit rabbana atmim lana nurana ila qadir kenan. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Aya wuridi kenan. Sunan shi na Larabci shine Qabdadakila. Sunan shi na Yunani shine Akimus. Akimus. Nazala daga gidan farko zuwa gidan 16. A gidan farko tauraron yana bayani a taƙaice wanda aka yi wa zane ko kai da kawa kanka, tufakkiru fil mazidi ai fi ziyadatil ilmi, kana so ka ƙaro ilimi ko ƙarin karatu ko a ƙara jaddada talawa ko kuma ilimin da na littafi, ya dai danganta, ƙarin karatu dai ala ayi halin, ko da na boko ne ko wani iri. In an gan shi a gidan farko a taƙaice kenan. In an ga tauraron a gidan biyu yayin zane, yana ba da bayani khairatin mutadakhila min kulli jiha. A taƙaice alkhairai za su shigo, haɗa kuɗi ma a ciki, min kulli jiha, saboda ya sauka gidan dukiya ne, kuma sahihin tauraro ne, kuma ya sauka a gidan sa'idi ilau. Kenan yana bayani akan alkhairai za su shigo sosai. In ya zo gidan uku a taskinin da muke tafiya a kai wannan, to bait ittisalihi, gidan ittisalin shi ya sauka. Saboda haka a taƙaice ya dullu ala qabulid du'a, yana bayani akan amsar addu'ar da kake yani ta amsu. A gidan huɗu kamar yadda ake gani yanzu, yana bayani akan addu'a ta mahaifa, mahaifanka na yi maka addu'a, wanda aka yi wa zane kenan, baitul ummahat. Ƙali Dakilin ya sauka yana bayani akan ma'aifan mutum suna yi mishi addu'a. A gidan biyar in an zana da niyya neman aihuwa, yana tabbatar da za a samu ciki ko juna. Kuma yana bayani akan cewa in ma akan aure aka zana, yana ba da labari akan thubutin nikah, auren zai yiwu insha Allah. Sannan a gidan shidda yana ba da labari za a samu sauƙi bayan tsananin da aka ɗanɗana, sauƙi zai zo. Kamar bayada ne a gidan shida, shi ma ita ma tana nuna sauƙi zai zo ba da daɗewa ba. Tauraron ƙali a gidan bakwai yana ba da labari ana shan gwagwarmaya dangane da neman aure. Ana ɗan fuskantar matsaltsalu, kamar ana shan wahala. Wasu sa'in ma akan kasa ka in an ga ƙali a gidan bakwai. Ƙali malami in an gan shi a gidan takwas yana ba da labari a taƙaice za a samu rasuwa ta wani babban mutum, kuma zai iya yiwa malami ne ma ko wani masani babba. Labarin mutuwa. Sawa'un ka gan shi a social media ko ka gan shi a anguwarku ko kuma ka ji shi a labari an ce wani wane ya rasu, ko da baka san shi ba, kuma babban malami ne. Ali a gidan tara yana ba da labari malami yana gidan balaguro. Za ka ziyarci malami ko kuma kai zai ziyarce ka. Wani malami ko wani masani haka, ko ɗalibinka ya zo ko kai ka je, da abin da ya kama da wannan. A gidan tara yana bayanin haka a taƙaice. Ƙwali a gidan goma yana ba da labari akan tabbatuwa alƙawali. In an yi ma alƙawali zai tabbata a gidan goma kenan. Sai mu tsallaka gidan 11. Ƙali a gidan 11 yana ba da labari akan amsar addu'a, kuma za a yi mu'amala da malamai masana kenan. Ƙalin ya sauka gidan 12, malami a gidan 12, ko in ce malamai a gidan 12, yana nuna akwai wasu malamai da suke, ko wani malami da yake da fushinka ko kuma suna maka addu'a. Gaskiya kuma abun ba kyau sosai. Kusan ko baka da komi ko lafiyarka ba sa da buƙatar gani. Ƙila an sa su ko kuma suna yi, yana yi don raɗin kanshi. Ƙali a gidan 12. Mu ɗau ɗaya kenan mu wuce ƙali gidan 13. In za a yi wata fita ne aka ga ƙali a 13 gidan sa'ili, to fitan nan so samu ne a ɗaga, a yi haƙuri, a yi jinkiri. A gidan 13, to bari in ƙara muku ɗaya, yana ba da labari kana mu'amala da wani mutum wanda yake mai matuƙar wayo, yana da matuƙar wayo. Yana da matuƙar wayo, kamar iskaf a gidan biyu. Shi ma duka wannan kusan labari ɗaya suke badawa a wannan gaɓar kaɗai da muka ɗauko, a gaba suna saɓawa. Kana mu'amala da mutum mai matuƙar wayo, dabara, sai dai ya ƙaru da kai. Sai mu je gidan 14. In an ga tauraron ƙali a gidan 14, Yana ma wasici da ka lazumci du'a'i, a dage da addu'a. A gidan 15 kuma yana ma shaida za ka riski duk abin da kake nema saboda ka lazumci addu'a. Nan yana ma shaida, nan yana baka shawara. A nan yana baka shawara ka lazumci du'a'i, nan kuma yana baka shawara ta a lallai kai ɗin kana da ƙoƙari a dangane da addu'a. A gidan 15 kenan, kuma yana baka labari a gidan 15 nan za a riski da abin da ake nema. A gidan 16 ƙali yana baka shawara so samu ne kada kai nisa da wayarka ko gidanka, za a iya neman ka baka kusa. Wani zai iya zauwa neman ka kuma na alkhairi, kai kuma ku yi saɓani bakka nan. Yawwa, ko kai ka je ka tarar baya nan. Amma dai mafi yawa an yi samun saɓani a zo bakka nan gidanka, ko a kira ka bar waya a caji, duka yana kasancewa tauraron ƙali a gidan 16. Nan shine ƙarshen darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba, tauraron jama'a. Wasalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.